الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا غفور يا رحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Muna gode ma Allah, muna yaba masa, muna jingina masa, muna neman taimakonsa, muna neman ya yafe muna kurakuranmu, ya kuma kare mu gabarin sharrin kawunanmu. Kuma ba haka, mun shaida, mun tabbatar babu wani sarkin da ya kamata a masa biyayya da gaskiya akan doron kasa face Allah. Muka tabbatar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa Allah ne kuma manzansa ne. Tsira da aminci Allah mai dimbi yawa ya tabbata zuwa ga wanga fiyayyen halitta. Kuma ba haka, jama'a masu kallonmu yau da kullum, barkanmu da sake saduwa a kan shirin nan namu Ƙarshen Duniya. Kamar yadda bai ɓoye a gare ku ba, muna magana akan ƙananan alamu na tashin kiyama ko na ƙarshen duniya. A wancan karatun da ya wuce mun tattauna, yana daga cikin abin da muka tattauna, mun yi magana game da yawan karya. To, kamar yadda bai ɓoye a gare ku ba, cikin zamanin mun nan karya ya wasu, ya bazu ko ina. Sawa'un tsakanin kai da mutum ne mu'amala zai maka karya, tsakanin mutum da jama'a ne za a yi karya. Karya ya zama wani abu ne sauki a wurin mutane. Za ka samu babba na karya, yaro na karya, dattijo na karya, namiji na karya, na mace na karya. Karyan ya zama wani abu ne sauki, kuma wannan alama ne na daga alamun tashin kiyama. Balma a wurin mazauninmu mafi yawa wajajen zama, majalisi, base base, za ka zo ka samu karya yana da yawa a wayan ga wajajen ga. Samaruka za su taru, farko abinda suke lura shine wanda zai iya kago karya ko ya yi wani babban karya da zai bar majalisi ya yi daɗi. Wannan kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi batunsa, ya kuma hani, kuma ya nuna cewa duk mai aikata irin haka akwai azaban da Allah zai masa. Kamar yadda aka samu hadisi da Imamu Abu Dawud ya rawaito, Ahmad ya rawaito, Tabarani ya Ahmad ya rawaito, Tabarani ya rawaito, Albani ya hassana wannan hadisi. An karbo ga Bahz bin Hakim an abihi an jaddi, yana cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa: wailul lilladhina yuhaddithu yuhaddith, wailul lilladhi yuhaddith fayakdhib liyudhika bihi alqawm, wa wailul lahu wa wailul lahu. In ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce bone da azaba ya tabbata ga wanda ya ce magana ya yi ƙarya, ya faɗi abin da ba gaskiya ba ne, don saboda a yi dariya a ce ya iya magana, don saboda a ce kissan ya yi daɗi. In ji annabi wai wailul lahu wa wailul lahu, bone ya tabbata gare sa, bone ya tabbata gare sa. In ka duba a cikin Qur'ani, ayoyi da dama sun yi zance irin haka. Sai ka ji wailul yawma idhil lil mukazzibin, wani ya tabbata ga makaryata. Balma sinuwa shi da ya tabbata akan makaryata. Allah ya ce ala la'natullahi alal kadibin. Allah ya ce sinuwa Allah ya tabbata akan makaryata. Karya yakan bar mutum ya gaɗi sinuwan Allah. Karya ke barin mutum ya shiga a cikin fushin Allah.
Domin Allah ya yi masa tanadin na bone da azaban da ke jira ma mai karya. Allah ya yi wannan tanadi ga mai karya. In mun fahimci wannan, yana daga cikin alamun da ya kamata mu gane da ya kamata a ja hankalin jama'a zuwa gare sa. Maluma suka ce kasratu shahadatu zur wa kitman shahadatul haqq. Maluma suka ce yawan shaidan zur, shaida ta karya, shaidan da ba gaskiya ba ne, wa kitman shahadatul haqq, da kuma ɓoye shaida na gaskiya. Domin annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shaida ya nuna cewa rayuwar mun da muke ciki a ƙarshen duniya, mutane za su zo suna shaidan zur, suna ganin abin ba haka ba ne, za su zo su tsaya su ce haka ne, suna ganin haka ne, me shi ya zo ya saya, baya tsoron Allah, baya tsoron haduwansa da Allah, ya ce abin ba haka nan ba ne. Wannan annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna muna, ya ce idan muka ga haka mu san cewa tashin kiyama ya kai. Kamar yadda aka samu hadisi da ya hadisin da ya gabata mun yi zance, hadisin nan mun yi zance a kansa, hadisin nan da annabi ya nuna cewa lokaci yakan kai cewa mutum ba zai yi ma wani sallama ba face wanda ya sani. A ƙarshen wannan hadisi shaida annabi ya ce wa shahadatu zur wa katman shahadatul haqq wa zuhurul qalam. Sha'anin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ƙarshen duniya za a samu shaida ta zur, shaida ta zur, shaida akan karya, shaida akan kage, shaida akan abin da ba haka nan ba ne a ce haka nan ne, in ji annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kitman al-haq, da ɓoye gaskiya, kana gani wannan gaskiya ne amma za a ɓoye, ka so baka so ba za ka karɓe sa haka nan. Sha annabi ya ci gaba ya ce wa zuhurul qalam, sa'annan kuma alkalami zai bayyana ko ina, yawaice yawaice zane zane. Yau wani ofis ne ko wani wuri zaka je, komai da zaka yi da zane a ce yi. Wannan kuma alama ne na tashin kiyama da annabi ya ba da labarinsa. Wayannan ababe duka da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce ba da labarinsu, ababe ne da ce nuna zuwa ga annabcin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin ya iya yana gwada wasu ababen da lokacin da ya ce gwada su ba su faru ba. Mu yau a zamani mun ga duk ababen da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna cewa za su bayyana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna cewa ƙarshen duniya za a zo ana karya, ana shaida ta karya, bal ma shaidan karya mugun abu ne, yana daga cikin manya-manyan kaba'ir zunub, manya-manyan zunubai masu girma. Bar ma Allah ya jera sa, Allah ya kamanta ko ko Allah ya haɗa mai bautata ma turu da wanda ke shaida ta karya. Allah ya ce fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Allah madaukakin sarki ya ce fajtanibu rijsa min al-awthan, ku nisanci dauda na bautata ma gumaki, dauda na shirka. Sha Allah ya ce fajtanibu qawla zur, ku nisanci zance kuma na ƙarya. Kaga anan an ambaci masu bautata ma gumace, aka ce su daina. Shi aka ambaci mai shaida akan ƙarya, shaidan zur, aka ce shi ma ya daina. Tankan mai shaidan zur yana layin kamar yana layin masu bautata ma turo. Allah ka iya muna. Ka duba cikin wannan aya, wanga in ya nuna wani abu, ya nuna gargaɗi ne ga masu aikata ko kuma masu shaida ta zur. Bal kamar yadda na ce, yana daga cikin manya-manyan laifuffuka da Allah ya haramta, da annabi ya nuna cewa ka a aikata. Kamar yadda aka samu hadisi da Imam Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, an karbo ga Anas dan Malik, yadda Allah ya tabbata gare sa, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akbarul kaba'ir, annabi ya ce mafi girman laifuffuka masu girma. Tun dama laifuffuka masu girma, kaba'ir dhunub suna To cikin kaba'irul zunubin kuma, cikin manya-manyan laifin kuma, wan ciki ya kuma yafi kuma girma a cikinsa. Ina fata ana fahimta, domin aka ce manya-manyan laifuffuka su ne kaba'ir zunub. To cikin manya-manyan laifuffuka kuma akwai manyan da suka fi wayannan manyan laifuffuka. Sha annabi ce, qala akbarul kaba'ir, mafi girman manya-manyan laifuffuka, al-ishraku billah. Annabi ya ce shirka da Allah, mutum ka nisance sa, wa qatlin nafs, da kuma kashe rai ba da haƙƙi ba, kashe rai akan hanyar da bai dace ba. Sha annabi ya ce wa uququl walidai, da kuma saba ma iyaye guda biyu. Saba ma iyaye yana daga cikin mafi girman manya-manyan laifuffuka da in mutum baka tuba ba, in ka mutu a kai kana akan hatsari, Allah ka kare mu. Shi lokacin annabi ya ci gaba ya ce wa qawlu zur aw qala wa shahadatu zur. Annabi ya ce sa'an nan kuma da magana ta zur, sa'an nan kuma da shaida ta zur. Annabi ya ce yana cikin manya-manyan laifuffuka, yana daga cikin ababen da Allah baya son da ya kamata mutum ka nisance sa, kaka kusa zuwa gare sa. An san kuma manya-manyan laifuffuka yakan hallakar da mutum, yakan hallakar da mutum. Ya sa mafi alheri mutum abin da bai gano ka ba, ko abin da in za ka shaida ya dace cewa shaida za ka yi da gaskiya, ba shaida akan karya ba, ba shaida akan zuru ba. Allah ka iya muna. In ka duba a cikin Alkur'ani, Allah madaukacin sarki shaida ya yaba, shaida ya yabi ainihin bayinsa na ƙwarai da ake kira Ibadur Rahman, da Allah ya ambace su, ya nuna sifofinsu. Yana daga cikin sifofin da Allah ya ambaci, ya nuna cewa bayinsa na ƙwarai masu takwa, masu tsoronsa, ba su shaida shaida ta karya, ba su shaidan zur. Allah ya ce wallazina la yashhaduna zura wa idza marru bil lagwi marru kirama. Allah ya ce wallazina la yashhaduna zur. Allah ya ce bayinsa na ƙwarai, bayinsa masu takwa, bayinsa masu tsoronsa, bayinsa da suka yi imani da shi, la yashhaduna zur, ba su shaidan zur, ba su shaidan karya. Sa'annan kuma in suka zo za su wuce ga masu wargi da masu wasa da addini, suna wucewa kiraman. Allah ka iya muna. Shaidan zur yana daga cikin sababin abin da zai iya hana mutum shiga aljanna, sa'annan kuma hanya ne da ke kai mutum zuwa ga wuta. Allah ka kare mu. Yau mu koma mu duba cikin ainihin mahakiminmu, cikin ainihin justicinmu, cikin ainihin kotu-kotunmu, mu je mu duba mahukunta, mutane nawa-nawa ne ke zuwa su zo su shaida kan ƙarya, ba saboda komai ba, don saboda su tara wata romo na duniya, wani romon duniya da bai taka kara ya karya ba. Za ka je ka shaida akan karya, ka shaida a yanka haƙƙin wani a doki a baka. Al'amari wurinmu ya kare, an yi hukunci, amma wallahi bai kare abu Allah ba. Yana nan yana jiranka, yana nan yana jiranka. Kuma an san hakki mai hakki, in ba a mai da shi ba, wallahi ko ka yi tuba Allah ba zai karɓi ba. Domin gobe ciyama mutum ba za ka shiga aljanna da hakkin wani ba. Domin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah hatta yuqala lish-shati al-jalha min ash-shati al-qarna. In ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ranar tashin kiyama za ku mai da hakkokin mutane zuwa gare sa. Wanda kai ƙarya ka zo ka shaida shaidan karya don a baka wasu ƙananan kuɗi, ko a'a don a ƙwace masa arziki a baka. Wai gobe ciyama Allah zai mai da kowa, zai kwaso hakkin kowa, zai kwaco zuwa ga wanda suka zalunce su, a mayar musu, har ya zo ya kai ainihin dabba da ta ce da ƙaho, in ta halba wanda ba ta da ƙaho, shi Allah ya halicce ma wanda ba ta da ƙaho, ta halba ta rama, tukunna a ce musu kunu turaba, tukunna a ce musu su kasance ainihin kasa, su kasance kasa. Allah sarki mai adalci ne, ranar tashin kiyama ba zalunci. Yasa in za mu yi shaida a duniya a nan, Mu shaida akan gaskiya, kan mu shaida akan karya, domin duniya ba abin gaskiya. Mafi yawan inda mai shi na da arziki ko a'a mai shi wani mai matsayi ne, she ga an mara masa baya, a ji a samu wasu miskinai a za a saya a yi shaidan karya don a kwato haƙƙin wani a basa. To kai mai yin hira haka, ka ji tsoron Allah. Akwai ranar da Allah zai ce la zulmal yau, yau ba zalunci, za a ba kowa haƙƙinsa ne. To Allah ka sa mu ji mu aiki da shi. Lokaci ya yi halinsa jama'a, za mu saya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya sa muna mizani, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe muna. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا غفور يا رحمن.